Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan hanyar da za ku bi wajen kawar da ƙurajen fuska ko tabo a jiki. ‘Yan uwa, idan kuna biye da mu a darasinmu na baya, mun yi muku bayani a kan ƙurajen fuska da tabo a fuska ko a jiki, wanda wannan matsala kan kawo matsalolin rashin laushin fata ko jiki. Fuska ko jiki kan bushe ne sakamakon fitar wannan ƙuraje. Haka zalika idan tabo ne a jikin mutum kan koɗe, wani wurin baƙi, wani wurin kuma fari. Wannan dalilin ne ya sa muka kuma binciken wasu hanyoyi har guda biyu don magance wannan matsalar. Na farko, hanya ta farko, abubuwan da za ku nema shi ne, na farko lemon tsami, na biyu ɓawon ayaba, na uku zuma. Yadda za ku yi amfani da su shi ne, da farko za ku samu lemon tsaminku sai ku yanka shi biyu, ku ajiye a gefe, sai ku samu sabon ɓawon ayaba ɗinku ku yayyanka shi yadda ya kamata. Sai ku samu ɓawon ayaba ɗinku, ku matse ruwan lemon tsami a kan ɓawon ayabar, sai ku kawo zuma shi ma ku zuba a kai. Za ku dinga gogawa a kan inda ƙurajen ko tabon suke. Idan kun gama gogawa sai ku bar shi kamar mintuna 30, sai ku wanke da ruwan sanyi. Za ku yi haka kamar na sati 3. Insha Allahu za ku rabu da wannan matsalar. Abin lura, wannan haɗi ba wai iya ƙuraje ko tabo yake yin magani ba, yana gyara fata ta yi laushi, santsi, sheƙi da kuma kariya daga wasu cututtuka masu afkawa fata. Allah ya sa mu dace, amin.